أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassara mafarkin lauje wanda ake yankan ciyawa da shi. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara cikin littafin su Taɗirin, mujalladi na farko, shafi na 332, babu mimi, babu da yake magana akan harfin mu, yake cewa shi lauje wanda ake yankan ciyawa da shi, ganin shi a cikin mafarki arziki ne da alkhairi na gaskiya zai zo. Wasu suka ce a'a, gaskiya abin da lauje yake yi yana sare rayuwar masu rayuwa, saboda duk hakin da ya je zai sare mashi rayuwa ne. Da haka wani in yi mafarkin lauje, in ya kai shekara 60 kuma bai da lafiya, mai yawa rayuwarsa ce za a sare. Da haka kamar yadda shi lauje yake sare rayuwar ainihin hakukuwa su zamanto sun bushe, ko kuma ɗanyu ne a sare sai zama rayuwarsu ta ƙare, haka shi wanda ya mafarkin lauje zai yi. Ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru, jinsi da sauransu. Ta haka za mu iya gane lauje wajenka alkhairi ne ko sharri ne. Allah shi ke da sani, wallahu a'lam.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.